Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
To ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan idan Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa musulmi maza da mata masu bin wannan shiri mai tarin albarka, ina roƙon Allah Maɗaukaki Sarki da ya ƙara muku albarka. Allah Maɗaukaki Sarki da ya ƙara mana imani gaba ɗaya, ya ƙara mana ɗaukaka, ya cika zukatanmu da hasken addinin musulunci da imani, ya yi mana jagora cikin rayuwanmu, ya sa ya zama kuma ya sanya aljanna kuma shine makomanmu na ƙarshe. Ya Allah, muna roƙonka a wannan watan azumi mai albarka da ka amsa addu'o'inmu na alkhairi, ka kiyaye mana addininmu, ka kiyaye mana imaninmu, ka ɗaukaka mu, ka ɗaukaka mana addininmu. Ya Ubangiji Allah, ka shirye duk wanda ba shiryayye ba, wanda ko yake kan shirya, Ubangiji Allah ya ƙara masa shirya. Ya Allah, wanda ba shi da shi Allah ka ba shi, wanda ko yake da shi Ubangiji Allah ka ƙara masa rufin asiri. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka masu kyawawa. Ya Allah, muna roƙonka da siffofinka maɗaukaka, da ka ɗaukaka mu, ka sanya mu a cikin aljanna ka maɗaukakiya, ka kiyaye mu da mu da zuri'armu da duk masoyanmu daga dukkan sharri na ɓoye da na bayyane. Allah ka ƙara albarka a cikin ƙasashenmu, ka sanya albarka wa ƙasashenmu. Allah ka sanya, ka yi wa shugabanninmu jagora. Allah ka yi wa shugabanninmu jagora. Allah ka taimaki masu gaskiya. Allah ka taimaki masu gaskiya cikin shugabanninmu. Ya Ubangiji, ka shirye waɗanda kuma suka kauce hanya. Allah ka sanya su su zama masu rahama a gare mu. Mu kuma ya Allah ka sanya mu mu zama masu biyayya gare su ba bisa saɓon Allah ba. ‘Yan uwana masu saurare, masu bin wannan shiri, shirinmu na tattaunawa akan mas'aloli na azumi yana nan yana ci gaba. Yau in Allah ya so za mu ci gaba daga inda muka tsaya na yin bayani akan wasu mas'aloli da suke buƙatan fayyacewa, ganin da yawa daga cikin musulmi, sau da yawa wasu musulmi sukan shiga cikin wannan yanayi na wato waɗannan mas'aloli. Don haka muke so mu yi amfani da wannan dama mu fayyace kaɗan daga cikin irin waɗannan mas'aloli, ko da yake in Allah ya so a zai la'alla irin waɗannan mas'aloli za su shigo cikin jerin a tambayoyi da za mu amsa nan gaba in Allah ya so. Daga cikin wasu waɗannan mas'aloli akwai batun tafiye-tafiye. Saninmu ne an samu ci gaba a zamani na yanzu da galibi a da babu shi. A da iyaka mutum ya tafi ko da ƙafa, ko kuma mai hali shine wanda yake da doki ko raƙumi ko jaki. Ba kowa ne zai iya ma hawan dokin ba. To yanzu alhamdulillahi rayuwa an ci gaba. A da tafiyan da za a yi a cikin wata guda sai ka ga an yi shi a cikin 'yan awanni kaɗan. Cikin ƙanƙanin lokaci mutum zai tafi zuwa wuri mai nisa a cikin mota ko kuma jirgin sama, ga jiragen ruwa. To yau ya kasance musamman tafiya da jiragen sama ya sa wanda ke azumi wani lokaci zai shiga cikin wani yanayi da zai buƙaci a fayyace masa mai hukunci mai kuma shari'a ya faɗi a ciki. Kaman misali yanzu mutum ne yake tafiya, ƙaddara misali ka tashi a nan daga wata ƙasa, bayan ka sha ruwa kana buɗe baki, da ka gama buɗe baki sai ka shiga jirgi. Da jirgi ya tashi ya yi sama sai ka ga ashe ga rana. Yakan faru in ka tashi kai sama sai ka ga ga rana yana nan fayau a gaba, amma kuma ka sha ruwa a ƙasa kafin ka tashi sama. To a nan wani lokaci wanda mai azumi yakan ce, a to shin ni kam hukunci na kam hukuncin lokacin da nake ƙasa ne, ko kuma a'a hukuncin yanzu da nake sama, tun daga yanzu gashi dai ina ganin rana. A nan amsa ga wannan shine hukuncinka hukuncin wanda ke ƙasa. Dama ka kama azumi bisa ga dalili na shari'a, ka kuma ajiye azuminka ɗin bisa dalili na shari'a. Tunda baka yi buɗe bakin nan ba sai da ka tabbatar da cewa rana ta faɗi, ka ji kiran sallah, to babu ruwanka da abin da kuma yake sama. Iyaka tunda dai ka yi buɗe bakinka kana ƙasa, shikenan. Wannan rana da kake gani a sama ba ta da wani hukunci a wurinka kai. Wannan kenan. To ina kuma inda a ce misali ka tashi sama sauran 'yan mintuna da ba su fi rabin awa ko kuma sun gaza haka suka rage don ka yi buɗe baki ba, musamman wanda ya tashi daga gabas zai yi yamma, tunda yadda muka sani rana takan bar gabas tukuna ta yi yamma. To idan duk lokacin da kake ƙara kana yamma, rana tana ƙara, kana ƙara kusa da rana. A maimakon ka yi buɗe baki nan da minti 10 ko zuwa 15, sai gashi sannu a hankali abin yana ɗaukan ka har wajen awa 1 ko awa 2 ko awa 3, wani lokacin har ya kai wajen kusan awa 5. Kana ƙara tafiya, kana ƙara nausa yamma, kana ƙara samun rana. Maimakon a ce azumin da kake yi bai wuce awa 14 ko 15 ba, yau gashi ka doshi kusan awa 20 za ka yi azumi. To ya za ka yi? Shin hukuncinka hukuncin wanda ke ƙasa za ka yi la'akari da inda ka fito bayan lokacin ya yi kawai ka sha ruwa? Ko kuma a'a za ka la'akari da ranar da ke gabanka ka ci gaba da binsa har sai inda ya ɓace? A nan malamai suka ce hukuncinka Shine ka kasance kana tare da ranar da kake gani. Da kai buɗe baki, sai lokacin da wannan ranar ta ɓace maka ɓat, ko kuma kai sauka inda ranar ta rigaya ta faɗi. Wannan kenan. In ka ɗauki, in ka ma'ana in har ka ɗaukan makanka ka ci gaba da azumin har ka iyar kenan. In kuma ka so, sai ka ajiye azumin, tunda kai matafiyi ne. Ba shari'a ta yi maka rangwami na da ka ajiye azuminka ba in kana cikin tafiya? To ai kana cikin tafiya. In har akwai galabaita ko gajiya, to sai ka bari azumin, ka ci gaba da tafiyanka a matsayin matafiyi wanda baya azumi. Amma in ka zaɓan makanka na ka kai ka da azumin, to har sai in rana ta faɗi ko kuma kun kai inda kun daina ganin wannan rana, to daga nan za mu ce ka kai azumin wannan yinin, ko da kuwa zai kai ka awa 20 ne, a haka za ka yi. Don menene? Don Allah Maɗaukaki sarki cewa ya yi, thumma atimmu siyama ilal layl, ku yi azumi har zuwa faɗuwar rana. To kai ranar bata faɗi ba, ga tana a gabanka. Hakanan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara al-laylu min hahuna faqad aftara as-sa'im. In dai rana ta fito kuma ta faɗi, shikenan ranar na faɗuwa mutum ya yi buɗe baki, lokacin buɗe baki ya yi. Don haka ka gani kai a hukuncinka shine ka kasance sai zuwa lokacin da ranar nan ta faɗi. Allah ya sa mu dace. To ina kuma ga wanda ya yi tafiya fa? Misali, ya taso daga ƙasansa inda an ga wata kafin ƙasar da zai je da kaman kwana 2, ma'ana akwai bambancin kwana 2 ko yini guda tsakanin ƙasar da ya fara azumi a cikinta zuwa ƙasar da zai je. Misali, yau an kama azumi, misali mu ce a Najeriya an fara azumi yau ranar misali Litinin, sai kuma ka taho Saudiya, ita kuma a nan Saudiya kuma aka fara azumi ranar Talata. Kaga akwai bambancin kwana ɗaya tsakaninku. Da ka zo Saudiya ran da azuminsu yake 29, kai azuminka ya kai 30, sai kuma ba a ga wata ba, aka cika azumi a Saudiya ya zama 30. A lokacin kai kuma azuminka ya kai 31. Ina fata an fahimci wannan misali. To shin za ka yi la'akari ne da azuminka da ka fara a Najeriya? In aka zo daidai 30 ka sha ruwa a ɓoye, ka yi buɗe baki, tun da dai babu azumi 30, babu wata mai 31 a musulunci? Ko kuma a'a, hukuncinka zai taso daga kai ɗan Najeriya ne wanda ya fara azumi daga Najeriya.
Hukuncinka zai koma zuwa ga nan wanda ke Saudiyya. Ya za ka yi? A nan za mu ce hukuncinka ya dawo na hukuncin ɗan Saudiyya. Ka yi azumi tare da su, ka ajiye tare da su, ko da kuwa azuminka sun kai 31. Ka da ɗayan ya zama nafila, ka cikita kuma azuminka 30 da su. Don kamar yadda ya zo a hadisi, as-sawmu yawma tasumun wal fitru yawma tuftirun wal adha yawma tudahhun. Azumi shine ran da kowa ke azumi, hukuncinka hukuncin ran da mutane ke azumi gaba, yadda mutane suke azumi gaba ɗaya, ran da mutane suke azumi gaba ɗaya, to wannan ranar yana da hukuncin azumi. Kai ma in ka shigo cikinsu, kai ma hukuncinsu ya kama ka. Ran da ko za su ajiye azumin, kai ma hukuncin ajiye azumin ya kama ka. Hakanan ko randa za su yi layya, nan ma hukuncin layyan randa za su yi ne ya kama ka. Don haka haka mas'alar take, hukuncinka hukuncin ƙasar da kake ciki. To mas'alar da take sunkuyan haka fa, ma'ana idan da za ka kama azumi a Najeriya misali, za a kama azumi kaman ranar Litinin, sai ko ka zo Saudiya su ko sun kama azumi ranar Asabar. Kaga akwai bambanci na kwana ɗaya tsakaninku. Da ka zo sai su suka yi azumin su ranar 29 sai aka ga wata. A daidai lokacin da azumin su 29, kaga kai kuma azuminka 28 yake. Kaga kuma a cikin watannin musulunci ba mu da wata mai 28. Kenan azuminka bai cika ba. Shin za ka ajiye azumin ne bai cikan ba, ka yi sallah tare da mutanen? Ko kuma a'a, su za su yi sallansu, kai kuma za ka ciki ta azuminka? Nan ma hukuncinka hukuncin ƙasar da kake ciki. Ran da za su yi sallah, ka yi ma sai ka yi buɗe baki ka yi sallah tare da su. To amma abin tambaya shine, ko azuminka bai cika ba, sai mu ce duk da haka ka ajiye azuminka ɗin. Ba dai yau ne ranar sallan kowa ba, to kai ma hukuncinka kenan. Tun da dai yau ne jama'an gari suke sallah gaba ɗaya, kai ma hukuncinka kenan kai sallah tare da su. To yaya za ka yi da azuminka guda ɗaya da rage? Bayan sallah sai ka biya don ka ciki ta azuminka. Me yasa? Don yin azumi ranar sallah haramun ne. Ya haramta a gare ka da kai sallah, ya haramta a gare ka da kai azumi ranar sallah. A bisa wannan dalili malamai suka ce ka ajiye azuminka, ka yi sallah tare da jama'a. In bayan kuma an yi azumi sai ka dawo ka biya, in ma ɗaya ne ya rage maka ko biyu, duk sai ka ciki tasu. Wannan shine hukuncin wannan mas'ala. Wata mas'ala da ta kama da wannan ita ce Irin abin da ke faruwa a wurinmu a gida, wato mutum ya ƙi kama azumi tare da jama'a, wai sai shi ya ga wata. Kamar yadda muka yi bayani da farko, wannan dama asali kuskure ne. Ya haramta akan mutum da ya ƙi ɗaukan azumi da mutane wai shi sai ya ga wata. Don wannan ba shari'ar addini ba, ba shari'ar Allah ba ce. Abin da Allah ya umarce ka da shi shine ka ɗau azumi ran da mutane suke azumi, ka ajiye azumin ran da kuma mutane suka ajiye. Don me? Don gudun samun saɓani a cikin al'umma. In kai kana shakka cewa wannan azumin bai cika ba, to ka yi sallah tare da mutane, in ya so sai ka cike azuminka daga baya. Wannan ita ce mafita. Ba wai mafita ita ce mutum ya kama azumi kafin ko bayan da shugaba na addini ya sanar da ganin wata ba. Don sau da yawa an sha samun wasu da suke kama azumi kafin a yi sanarwa na cewa an ga wata. Wasu kuma ko da an sanar ɗin sai dai su ce su fa ba su ga wata ba. Balma ya zama wani kaman wani abun ado, kaman wani abun ado ne a wurin wasu, wai su su saba da sauran musulmi. Sai ka ga jama'an gari gaba ɗaya suna sallah. Wani gidan in ka je kaman an yi mutuwa. Me yake faruwa? Wai su ba su yi sallah ba. To da wa za ka yi sallah? Ka ga na farko ka tauye wa kanka idi, ka saba wa Allah tukuna a sanadiyan saba wa shugaba. Allah kuma maɗaukaki sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzonsa sallallahu alaihi wasallam, sannan ku bi shugabanni. Shugabannin nan kuma su ne shugabanni da Allah ya ɗaura musu jagoranku a addini. Sawa'un su shugabannin nan suna tafiya 100% ko kuma a'a suna da kuskure. Matsawar dai Allah ya ɗora musu jagorancin al'umma, to kuma ya ɗora muku nauyin dole ku bi shi. Ba a ce shugaba baya kuskure ba, don shi ba mala'ika ba ne, shi kuma ba ma'asumi ba ne kararre wanda Allah ya kare daga fadawa cikin kurakurai. Shi ɗan adam ne kaman kai, yana yin kuskure, yana yin daidai. Amma ko da ya yi kuskure, shari'ar musulunci bata ce mu saba masa a fili ba. Yaya za mu yi? Shine in muna da wata nasiha da za mu yi wa shugaba, to mu je mu same shi a gida a asirce. Nasihar da za a yi wa shugaba nasiha ce a asirce, don kar ya shafi mutuncinsa.
Kar a zub da mutuncinsa a gaban mutane, kar darajarsa ta faɗi, musamman kuma a ƙasa inda akwai musulmi akwai wanda ba musulmi ba. Yadda musulmi wanda ba musulmi ba ya ga yadda musulmi suke girmama shugabanninsu. Girmama shugaba kuma baya nufin cewa in shugaba ya yi umarni da saɓo a bishi. Shugaba kam an ce a yi masa biyayya matsawar bai yi umarni da saɓon Allah ba, kamar yadda mai aka kawo a cikin Ahalari: la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, innama ta'atu bil ma'ruf, innama ta'atu fil ma'ruf. Saboda haka ba a saɓa wa Allah don daɗaɗawa wani ɗan adam. Shi ɗan adam za a bi shi ne matsawar ya yi umarni da abin da yake mai kyau. Hakanan shi shugaba, in dai ba da saɓon Allah ya umarce mu da shi ba, to Allah ya ce wajibi ne mu bi shi. In ko ba mu bi shi ba, to mun saɓa wa Allah. Ba wai shugaba muka saɓa ba. Sannan in ka zo ka ƙi bin umarni da shugaba ya baka wajen ɗaukan azumi, hakanan ka ƙi bin umarninsa da ya baka na ajiye azumi, sannan ka sarayar da halartan idi da sauran al'umman musulmi, duk abin da kake yi ɗinnan kuma babu wani dalili na aya ko hadisi ko aikin magabata da ya ce ka yi abin da kake yi ɗin nan. Iyaka abu ne da ranka ya raya maka kake bin son zuciya. Don haka in dai Allah kake nufa, to fa ka bi shugabanni matsawar ba su yi maka umarni da saɓawa Allah ba. Ce maka da suka yi ka ɗauki azumi kuma ba su ce maka saɓa Allah ba. Sannan shari'a ta baka mafita na cewa in har ya tabbata wannan watan bai cika ba, ka cika. Wannan shine hukunci da kuma mafita da shari'a ta baka. Ubangiji Allah ya samu dace, Allah ya shirye mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
To ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan.